I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni guda biyu da aka murza a gasar cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske. Tunda ka sani Real Madrid ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal kuma an sulhunta a wannan wasa 1-1 aka tashi ko shakka babu, yayin da Manchester City ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wydad Casablanca ta nahiyar Afirka da ci 2-0 a wannan wasa da suka fafata. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu, musamman ma karawar Manchester City da ƙungiyar ta Al Hilal, tunda a nan ne aka ɗebi matuƙar 'yan kallo ƙwarai da gaske, duba da irin ba ta kashi da aka yi tare da yin kare jini biri jini ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan manyan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu dubi wasan ɗaya bayan ɗaya, za mu warware bayanai a cikin sa ƙwarai da gaske mataki-mataki domin ganin cewar mun san abubuwan da suka faru. Kafin kuma mu dubi karawar Manchester City ita ma, kalaman mai horaswa Pep Guardiola har ma da kalaman shi ma mai horaswa Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu dube su insha Allahu domin ganin cewar mun san inda zance kwana a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Daga nan ko kamar yadda ka sani za mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa ne, duba da cewar akwai bayanai daga sassa daban-daban, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wacce yanzu kam muna iya cewa ta tabbatar da cefananta na farko a wannan kasuwa bayan ya tabbata cewa ƙungiyar ta ce fallo mai tsaron ragan da ta kwana biyu tana zaurci ko shakka babu. Za mu ji bayanai kan wannan mai tsaron raga ko shakka babu. Kafin kuma mu dubi kalaman shugaban ƙungiyar Joan Laporta da ma makomar dan wasa Nico Williams har da Ivan Perisic na ƙungiyar ƙwallon ta PSV Eindhoven a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai a cikin sansanin kungiyoyi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman duba da cewa an fidda jadawalin wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa mai zuwa. An bayyana rana da za a buɗe fafata wasanni ƙwarai da gaske tare da wani wasa mai ɗumi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila alajin Allah. Tun yanzu an fara tafka muhawara, tun yanzu an fara tafka adawa ƙwarai da gaske gabas da yamma kudu da arewa dangane da waɗannan jerin manyan ƙungiyoyin guda biyu da za su yi karan batta a wasansu na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar da ka sani karawar Manchester United ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a filin wasa na Old Trafford. Za mu dubi waɗannan bayanai daga wannan jadawali kafin kuma mu dubi sauran bayanai a kasuwar musanyar ɗan wasa, musamman sansanin Manyu da aka samu ƙarin bayani kan yunkurin ta na Chipro Bryan Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford tare da sauran bayanai musamman kan Hugo Ekitike duka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Muna ɗauke da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea musamman kan ɗan wasa Joao Pedro da rahotanni suke alakanta da shi. Kazalika a sansanin Liverpool ma a halin yanzu akwai rahotanni kan ɗan wasan gaba na Newcastle United ɗan wasa Alexander Isak ko shakka babu. Da alama fa mutumin akwai kuɗi a sansanin Liverpool, suna da kuɗi a su akwai kuɗaɗe ƙwarai da gaske. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akwai bayanai kan makomar wato ɗan wasa Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da jami'in sa yayi magana a daidai wannan lokaci kan makomar wannan ɗan wasa ko shakka babu. Za mu ji bayanai kan yunkurin Arsenal na ganin cewar ba da ji kunya ba, musamman idan har Thomas Partey ya yanke hukuncin barin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Duka dai za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun warware zare da aba tare da duba na tsanaki kan bayanai ƙwarai da gaske a cikin jerin ƙungiyoyin daban-daban. Akwai saƙonni guda biyu da suka shigo ƙwarai da gaske daga hannun ɗan gata na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sakamakon muhimmiyar rawa da matashin ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid ya taka ƙwarai da gaske a wannan wasa da suka murza. Ya ce wai kar a ba 'yan adawa ƙofa, na ce masa ni ba ruwa na aiki na zan yi. Abin da na gani shi zan faɗa. Ƙwarai ku da gaske. Akwai sako da ya shigo daga hannun Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda ya riƙe wuta ƙwarai da gaske. Kabiru Karama, muna godiya 100% da sakonka. Ka riƙe wuta ko shakka babu. Za mu ci gaba da ba da wuta mu ma a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal insha Allah. Kar ka wasu damu, baka da wata matsala ko na minti guda alajin Allah. To babban damuwar mu dai tukuna yanzu kafin mu je sansanin Arsenal shine gasar cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske, kuma karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal shine inda za mu faro. Ka san me? Wala wasan ya kayatar da ni 100% saboda an yi ba ta kashi sosai a cikin karawa. Jerin ƙungiyoyin guda biyu sun fito kuma an gwada damtse ƙwarai da gaske saboda an ba hamata iska, kuma a ƙarshe ba a samu ƙungiyar da ta yi nasara ba.
Saboda ƙungiyoyin duka biyu suna ɗauke da 'yan wasa masu nagarta. Babana tawagar 'yan wasan Real Madrid nagartansu ya kai matakin da sun samu damammakin da ya kamata a ce sun tafi da maki uku ga baki ɗaya wannan kara. Ya kamata maganar gaskiya kenan, la'akari da irin damammakin da suka samu, har bugun da kasi mai tsaron gida a ƙarshe sun same ta, amma ba su yi amfani da wannan daman da aka ba su ba. To kaga inda lissafin ya kwaɓe musu su kuma kenan. Amma mai horaswa Xabi Alonso ya zo da sabbin nasa bayanan ƙwarai da gaske tun daga jadawalin 'yan wasa da ya ɗiba. Na ce to fa gaskiya sabon mai horaswa ya zo a babban wasa irin wannan wanda ake tunanin ƙungiya tana buƙatar maki uku ruwa a jallo. Mai horaswa bayanai sun tabbatar da cewa a jadawali da aka lissafa dangane da maganar shekarun 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da suka fito wannan filin wasa, an bayyana cewa gwajin ya tabbatar wannan shine tawaga mafi ƙarancin shekaru a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tun kakan wasan ina tun kakan wasan shekara ta 2009 zuwa 2010 kamar da bayanai suka tabbatar. Tun wannan kakar Real Madrid bata ƙara fidda jadawalin 'yan wasa da suka fara wata wasa na gasa ba mai ƙarancin shekaru kamar wannan. An bayyana cewa a wato mataki na gwajin bayanai sun tabbatar da cewa shekarun shine matakin shekara 24 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kasan gwada ake sai a lissafa ta, to an karkara wannan a matakin ƙwarai da gaske shekara 24 shine shekaran wannan tawaga ƙwarai da gaske, kuma tabbas wannan shine tawaga mafi ƙarancin shekaru tun kakan shekara ta 2009 zuwa 2010, wanda wannan karar a fili ya nuna maka cewa sabon mai horaswa ya zo. Kai ka sani ni na sani maganin gaskiya, inda baba mai furfura ne billahi lazi bayan da kai ka san ba zai sa yara ba, tsofan nan duk zai ɗauka tara muku su Lucas Vazquez ce shikenan a zo a yi ta buga sai inda ƙarfin sai kare kawai shikenan, sai ba yaran dama idan ya ga dama, in bai ga dama ma dai shikenan ka za ci gaba lallabawa. To wannan karawa ya kasance wasa ne da ya zo ɓangarorin kowa ya samu mintuna 45 nasa na kansa wanda ya taka tasarwar. Maganar gaskiya mintuna 45 na farko dai zance na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ita ce ta mallaki waɗannan mintunan. Ko mun ki ko mun so, duk da cewa Real Madrid ita fara zira ƙwallo a waɗannan mintuna 45 na farkon, amma bayan ta yi gwagwarmaya ne a mintuna 30 kafin ta zira wannan ƙwallo. Maganar gaskiya Al Hilal ta riƙe ƙwallo a wannan kara, ta mamaye wannan wasa gabaki ɗaya, ta kuma ba da matsala ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Sun mai da hankali wajen ganin cewa sun buɗe ɓangaren ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, kuma sun yi amfani da Salim Al-Dawsari. Al-Dawsarin nan maye ne ba tun karawar Argentina da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Saudi Arabia a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2022, kasancewar gayan maye ne. Kuma wallahi maganar gaskiya Al Hilal ɗin sun iya ƙwallo. Wallahi sun iya ƙwallo, ban yi tunani ko da yake mu da muke shan wahala a nan su mu Al Nassr ya kamata a ce Musa sun iya ƙwallo haka, amma ban yi tunanin za su samu ƙwarin gwiwa da za su iya kallon Real Madrid a ido su ce za su fito ai wannan ba baka a shafa roba kamar da suka shafa musamman a waɗannan mintuna 45 farkon ba. Wallahi sun yi ƙwallo sosai mako, sun ba da matsala a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Al-Dawsari da yana da sa'a ƙwarai da gaske da ya dan taɓa zaren nan ko sau ɗaya ne ko shakka babu, la'akari da irin yadda aka yi ta wannan bani baka yana shiga yana fita yana karɓan ƙwallo ana tafiyar da shi cikin kwanciyar hankali. Gayan ya iya ball, maganar gaskiya kenan. Ka san me, mintuna 45 na farkon lokutan da Real Madrid take ɗaukan ƙwallo zaka ga cewar tabbas tana ɗaukan ƙwallo tana riƙewa da zammar akwai abin da take ƙoƙarin yi, wanda wannan maganar gaskiya an rasa shi lokacin ba mai furfura babu wannan. Ana iya ɗaukan ƙwallon a taraka ta gabas zai kudu da arewa ba a san me za a yi da ƙwallon ba, a ƙarshe sai dai a saro ƙwallon. To ba maganar sarowa yanzu, riƙe ƙwallon ake ana lissafa lissafin, kuma ana da lissafin cewa idan wuri ya wuri za a ba da wannan ƙwallo ai ba baka a fitar da ita a samu ɗan wasa a sallame shi je zura wannan ƙwallon a raga. A cikin wasan gaba ɗaya musamman wannan lokaci da ƙungiyar ta gwagwarmaya, wannan shine sabon abu da na kula Real Madrid tana ɗauke da shi ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Duk da a bayanan Xabi Alonso, a bayanan da ya bayan karkare wasan ya bayyana cewa tabbas cikakken atisaye da ya cikakkiyar tawagar 'yan wasan sa gabaki ɗaya atisaye uku ne kawai. To atisaye uku sun fara ɗaukan wannan karatun, ina ga an yi 10 ko 15, kaga lissafin zai kankama kenan ƙwarai da gaske. To wannan ana iya cewar sabon abu ne, amma yanayin da suka zira ƙwallon zira ƙwallo wannan counter attack dama sun saba. Maguda ne su Vinicius Junior suna nan da su Rodrigo, kowa ya iya taka tasarar kuma duk sun iya wannan guje-guje da ba na in baka ga baki ɗaya cikin kwanciyar hankali. To shine abin da yasa suka zira wannan ƙwallo, amma sabon abin da suke ɗauke da shi na ga maka sun koyo riƙe ƙwallo yanzu da zammar suna da ƙoƙarin yin wani abu da wannan ƙwallon, ba wai a yi ta wannan buga gefe a dawo da ita tsakiya a ba, a'a yanzu ba wannan. In aka ɗan raka ta aka ji aka dawo, to za a ƙoƙarin sallamar wani ne a bashi a ce je ka ci.
Abin da suke kenan yanzu, kuma dama haka ya kamata a ce ƙungiya ta kasance. Kamar na ga maka, bayan atisaye guda uku ne kacal ƙungiyar ta fara aikata wannan aiki. Dama bayanin da nake kullum shine, shin manyan 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid za su sai abin da sabon mai horo ya kawo? Bisa ga dukkan alamu sun ɗauki saiti ƙwarai da gaske. Wannan ƙwallon da suka zira, iyawan 'yan wasan ƙwarai da gaske yayi tasiri tun da dama. Maganar nagartan 'yan wasa, baka isa ka ɗora alamar tambaya ko na minti guda akan tawagar 'yan wasan Real Madrid ba. Sun iya wannan kam, akwai kuma nagarta wuce tunani. Ina ga maka, kaga lissafin da Rodrigo ya ba da wannan ƙwallon, na ce to wannan ɗan ƙwallon yana gaya muku ne fa, in kuka kuskura kuka sallame ni za ku gagarumin rashi. Kwarai ku da gaske, shine abin da Rodrigo nuna, ba ma a wannan lokaci ba, a cikin wasan ne gabaki ɗaya ya taka tasa rawar ƙwarai da gaske, ko shakka babu. Kaga a nan bayan wannan ƙwallon, kai ma ka san lokaci ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal da warware wannan ƙwallo. Amma maganin gaskiya shine, shirman da ɗan wasa Raul Asensio a wannan wurin gagarumin shirme ne. Dan wasa Raul Asensio ya kwafsa ƙwarai da gaske. Ka san me ake kiran wannan yarinta? Shine abin da ya nuna karara a fili a wannan wurin, billahi lazi. Zallan zuzurutun yarinta ne. Babu wanda yake zaka ja shi. Zaradin Usaini na tahowa, bar shi. Za a cire wannan ƙwallon. Zai iya buga mai tsaron raga ya ture. Baka da tabbacin cewa zai fita daga wannan lungun da yake ya je ci wannan ƙwallon cikin kwanciyar hankali ba tare da an bashi matsala ba. Kawai ya je kama shi. Kamawar ma shirme na banza dofi a gaban alƙalin wasa, ya ba da bugun da kasi mai tsaron gida wanda yana da tabbas ba sai ya je ya duba na'urar VR ba. Wannan bugun da kasi mai tsaron gida ne, ko shi Alonso ya faɗa, ya ce tabbas da ya kamata a ce dan wasa Raul Asensio ya yi abu fiye da abin da ya kware da gaske a wannan lokacin. Kuma mai horaswan shi da kansa ya tabbatar da cewa ba wai ya cire shi ne saboda wannan laifin ko kuskuren da ya tafka ba, a'a, ya sauya shi ne saboda dama ba shi da lafiya. Sun ce magani aka ba shi dama sha, kuma saboda zafin rana shi yasa kawai sauya shi a wannan kara ƙwarai da gaske, duba da cewar ba za su yi wasa da lafiyar wannan dan wasa ba. Amma maganin gaskiya shine ya kwafsa a wannan gurin ƙwarai da gaske, kuma ba za a dora magani ko wani cuta da yake ɗauke da shi ba, kawai ya kwafsa ya kwafsa. Isaka, wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, ya fara korafi dangane da dan mai horaswa Xabi Alonso, yana cewar bai didi shi ba ne. Ce a kai dai Asensio ka kwafsa kawai mutumina. Asensio ka kwafsa shine ko abin da zan gama. Amma Alonso, in dai tun yanzu zaka fara sanya alaman tambaya akan zama, baka kyauta masa ba. Yana ga maka cikakken atisa uku kawai yayi kacal kafin a je ko ina. To kaga ko dole ka daga masa kafa, ko shakka babu, la'akari da irin yanayin yadda abubuwan suka taho, babu wani isasshen lokaci zo na dubi tawagar, babu isasshen lokaci a sansanin atisai, an zo an shiga wannan gasa, ko shakka babu. Kaga bayan wannan bugun da Kasimi tsaron gidan, wasan sai ta ƙara ɗaukar ɗumi. Amma kuma ka san wanda ya iya iya ne fa. Xabi Alonso tunaninsa shine ya za a iya karɓo wannan wasan daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Al Hilal da aka dawo sai suka ɗan ƙara matsa baya. Shi kuma tun kafin sannan ma ya ji a jikinsa hakan yana zuwa, shi yasa ya sanyo Arda Güler tun kafin a je ko ina. Saboda ya san idan Madrid ta mallaki ƙwallo za ta buƙaci ilimin ɗan wasa irin Arda Güler wajen ganin cewa sun buɗe 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal sun zira ƙwallo. Kaga cikin mintin farko da yaron nan ya shiga ƙwallon nan aka saro wata ƙwallo ya bugi turki. Malam, na ce to Arda Güler ya zo, kuma shi haɗo tsayen ba daga tsakiyar fili, shi ya fara haɗo kan tsayen ya ba da ƙwallon Vinicius Junior, ya shiga Vini ya saro wannan ƙwallon ya kusa zira ta raga bugi turki. Dan wasa wato Gonzalo Garcia, wannan shi ma ya taka rawa ƙwarai da gaske bayan ƙwallon da ya zira a mintuna 45 na farko, ya tsinci kansa a matakin da zai ƙara iya dasa wannan ƙwallo a zare, amma ba rabo. Yasin Bono ya riga ya iso ƙwarai da gaske ya kuma cire wannan ƙwallo daga ragar ƙungiyarsa, ko shakka babu. Lissafi yakan kama. Ina ga kusan mintuna 15 bayan hutun rabin lokaci Real Madrid ta matse Al Hilal a gida. Al Hilal ko filin shan iska ba su da shi. Sun riga sun koma sun dare gida ne. Real Madrid ko hari kawai take kaiwa, babu dare babu rana, yaƙin ta shine yanda za a yi ta buɗe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Na san shi kansa Alonso ya gamsu da waɗannan mintuna, dan abin da manyan ƙungiyoyi suke kenan dama idan suna murza wasanni. In suka tashi in suna neman abu sai su shaƙe abokan karawa, su shaƙe su da kyau. Kuma hakan babu Kylian Mbappe ba. A ranar da Mbappe yana nan a wannan wasan na ga abincinsa. Kwarai ku da gaske. Akwai abincinsa kala daban-daban. Ka kalli wannan Gonzalo Garcia, shi ma duk da shi ma ya san inda zare ki, amma ba na ga maka wannan ƙwallo da yake saka kansa a matakan nan da baka tsammani ya nuna cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Real Madrid tana ƙoƙarin gina wani abu wajen ganin cewa ta haɗa damamaki wa ɗan wasan ta na gaba ƙwarai da gaske. Kuma dama shi ya kamata a dinga haɗa damamakin. Ka dai ko ba komai ai shi ma ya samu damar sa ya taka rawa ƙwarai da gaske a cikin wannan kara. Na ga maka na ga 'yan Liverpool sun tiso Trent Alexander-Arnold a gaba. Tsokalarsa kawai ake ana zagin sa na cewar wai Real Madrid ta buƙaci a bata wannan ɗan wasa makonni 3 kafin lokacin da ya kamata ainihi ya dangana wannan ƙungiya, amma sai ya buga shirme a wannan kara. Kasan me Trent Alexander-Arnold ko Ya gwada ababe da dama wanda ya saba yi, amma kuma sun kiwa. Duk wannan canjin da yake duk a Liverpool yana yin su kuma suna zuwa. Sara ƙwallo da yake wa ɗan wasa Rodrigo a gaban sa duk yana kuma suna zuwa, amma wannan lokacin duka yana buga su fiye da yadda ake tsammani ne. Ko ƙwallon ne bai saba da ita ba kam. Babana Arnold zai wahalar da mutane, amma yanzu yayi wuri a ƙyale su tukuna. A radon Allah Trent Alexander-Arnold zai ba mutane wahala. Babban damuwan kawai shine ɓangaren tare gidan nan, ni shine damuwa na. Saboda in an zo manyan wasanni kungiyoyi dole za su mai da hankali su ci wannan wurin, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ta yi. Kaga yadda Al-Dawsari ya mai da wajen kamar gidansa, shiga kawai yana fita ba tare da ya buga hankalinsa ko ya daga hankalinsa ko na minti guda ba. Abin da yake nan a wannan gurbi ƙwarai da gaske. Kaga an sauya shi, an sako Lucas Vazquez lokacin da Real Madrid take neman zira ƙwallo, wanda dama ya kamata ya fita, tunda ba wani taimaka yake wajen ganin cewa an zira ƙwallo a raga ba, tunda dama abin da ya kamata a ce na yake nan. Amma wasan ta ci gaba da ɗaukan ɗumi, Real Madrid ta ci gaba da kai hare-hare, amma duk da haka bata samu nasarar zira ƙwallo ba. Sai lokaci da aka zo mintin ƙarshe, lokaci mai matuƙar muhimmanci, aka samu bugun da kasi mai tsaron gida. Mai horaswa Xabi Alonso ya cire Vinicius Junior, babu Kylian Mbappe, Jude Bellingham ya fita. Dukansu babu su a cikin wannan kara. Aka ɗauki ƙwallon aka ba Federico Valverde. Federico Valverde kawai buga ƙwallon hannun Yasin Bunu. Wannan ya nuna karar a fili bai iya buga bugun da kansa mai tsaron gida ba ne, maganar gaskiya. Da sai da mai tsaron ragan ya motsa wajen, ya ƙara taku ɗaya hannun daman nan ga maka kafin Rodrigo buga ƙwallon. Kafin menene sunansa Valverde buga ƙwallon a wurin. Wallahi tallahi. To kanina ya ce min wai menene sunan, sai ce ya kamata Real Madrid ta nemo dan ƙasar Portugal ne ya zo dinga buga masa bugun da sai mai tsaron gida, saboda ya kalli menene sunansa Ruben Neves ya zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal ƙwallo, ya kalli karawar ƙasar Spain da ƙasar Portugal, ya ga duk ba sa bararwa, ya ce irin Bruno suke buƙata, ya ce gaskiya ya kamata su nemo. To amma samun Bruno yanzu ai ba ƙaramin aiki ba ne, Alhajin Allah, ka san shi dan Madrid ne. Haka suke nan suke ta fama da mu, muna ta sasa a gaba, ko shakka babu. To wannan kara dai ana iya cewa Xabi Alonso, kamar da ya bayani, ƙungiyar sa ta Real Madrid na iya ɗaukan ababe masu kyau daga cikin wannan kara, ko shakka babu. Saboda mai horaswan shi da kansa ya bayyana cewa a daidai wannan gabar ƙungiyarsa ta samu inganci a mintuna 45 na biyu a wannan wasa, ta mamaye ƙwallo, ta riƙe ƙwallo fiye da yadda ake tsammani, ta kuma yi ƙoƙarin zira ƙwallon raga, amma dai a ƙarta bai cimma ruwa ba, duba da cewa ta yi asarar damammaki kamar yadda shi mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa ƙarar a fili an nuna musu a wannan kara cewa suna buƙatar inganta abubuwa daban-daban, kuma za su koma bakin aiki su inganta kansu domin ganin cewa wasa na biyu sun taka rawa fiye da wacce suka taka a wannan kara ƙwarai da gaske, a cewar wannan mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Arnold ya sha wahala gaskiya, amma Zaradin Hussein ya yi ƙoƙari. Eh, Zaradin Hussein ya yi ƙoƙari. Na ga magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suna ta kawo wani bayani, suna cewa wai lokaci na ƙarshe da sabon mai horaswa ya zo Real Madrid, wasansa na farko ya kunna doki, to a wannan kakar ƙungiyar su tana lashe gasar cin kofin zakaru. Yace to shikenan, sai mu zuba mu gani. Eh, kun sai dai zuba ba mai furfura ba ne ko ba mai furfura ya tafi. Yauwa. Kuma dai maganar gaskiya sauyi daidai ne da gani, ko da ke atisa uku ne, sauyin guda ɗaya ne kawai, wannan maganar riƙe ƙwallo da sanin cewa ga abin da ƙungiyar take ƙoƙarin aikatawa ne. Trent dai ya sha wuya gaskiya. Eh, na ga 'yan Liverpool sun saka shi a gaba, amma ba komai, lokaci ne. Wannan dan wasa Gonzalo Garcia yayi ƙoƙari shi ma, kamar da Ibrahim Dawakin da kace ji bayanin sa yana cewa ya kamata a ba da dama wa matasan 'yan wasa dama, kuma shine abin da Xabi Alonso ya zo da shi, ya ce a bar su kawai za su saba. To shikenan, za mu jira mu ga wasa na biyu da Real Madrid za ta fafata ƙwarai da gaske, dan a cikin rukunin nasu wannan ne kaɗai wasa mai ɗumin ai. Ɗayan RB Leipzig ne da Pachuca ne ko Pachuca ne ko menene sunan su, wani shiriri ta wanda ko doke su a gasar cin kofin Intercontinental Cup ɗin nan dai. Amma yanzu kan ma'ajiyar Real Madrid haka ya ishe su mu dangana ina sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City karawanta da Wydad Casablanca na nahiyar Afirka. Kamar yadda na yi tsammani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Manchester City nagartar 'yan wasan ta ya cece ta a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wydad Casablanca. Ka san me? Akwai wani ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Wydad Casablanca da ya tashi kashe Manchester City, wani ɗan ƙasar Afirka ta Kudu. Ka gane sunan gayan yana kwanta min saboda sunan yare ne, amma dai zan iya tuno Lorch a cikin sunansa. Wani abu wani abu Lorch. Na gaya maka gayan nan ya tashi kashe Man City shi kaɗansa, amma kuma sai dai ba rabo. Billahi lazi. Shi kaɗai ya tashi hankalinsu, ya ɗaga musu hankali, shi kaɗai ke ɗaukan ƙwallo yana walanke luwa yana wanke-wanke abin na Buhari lawa. Yau abin da ya dinga musu kenan a wannan kara, amma sai dai babu ƙwallo a raga. Billahi lazi na gama shi kaɗan sai tashi hankalinsu. Amma dai City dama tun kafin a je ko ina sun riga sun binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Hilal, ko ce ƙungiyar ta Wydad Casablanca a wannan kara. Dan kaga ana fara wasan suka zira ƙwallo ta nan Foden a bayan mintuna 2 kacal.
To nagartar kenan a dama abin da ake buƙata kenan. In yan ƙwallo suka samu damammaki a lokuta masu muhimmanci, yan ƙwallo masu nagarta ba su wasa da shi. Sai dai kai ku ɗauko. Kuma abin da ƙungiyar ta Manchester City ta yi amfani da shi kenan ƙwarai da gaske a wannan kara, bayan mintuna 2 kacal suka zara ƙwallo. Amma kaga bayan minti 13 yadda ƙungiyar ita ma ta Wydad Casablanca ta tura ɗan wasan ta suka fito, abin da ya burge da su kenan ba. Ba su ji tsoro ba. Wallahi ba su ji tsoro ba, fitowa suka yi suka ce to a buga wasan mu gani Pep. A gwada a gani abin da suka kenan, kuma ƙungiyar ta samu damammaki musamman a wannan minti na 13 da ya kamata a ce sun zara ƙwallo. Lokacin nan ya riƙe wuta yana ta ɗaukan ƙwallo alhajin Allah, amma ina abin ya kiwa, wallahi tallahi abin ya kiwa. To babu nagarta, baka isa ka ba da abin da baka da shi ba. Man City ku ga cikin sauƙi ta zira ƙwallon da na farko, ƙwallon na biyun ma da Foden ya zaro daga bugu, ya saro daga bugun kusurwa, dan wasa Jeremy Doku ya sa ta a zare, shikenan. Ba wani dogon zance, sun samu nasara a wasan, an riga an wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Mintuna 45 na farko kawai shikenan an riga an wuce wajen. Manchester City ta kwashi maki uku kamar yadda ni kam ne tsammani kenan a wannan kara. Dan na yi bayani cewa tabbas ƙungiyoyinmu daga nahiyar Afirka suna ƙoƙari kamar yadda ita ma Wydad Casablanca ta ƙoƙari wajen ganin cewa ta kare mutuncinta a wannan wasa, amma nagartan 'yan ƙwallon Manchester City shine inda bambancin yake. City ta riga ta mata nisa, kuma shine abin da ya nuna karar a fili ƙwarai da gaske a wannan wasa, ko shakka babu. Kaga Pep tun kafin tunkaran wasan ma ya tabbatar da cewa sabon kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester City shine ɗan wasa Bernardo Silva. Yace to kai ma dai sai ka shirya barin ƙungiya. Dan dama kaftin ɗin ake kora. Yi mana haka ake, Bernardo Silva ya tafi. Fernandinho ma in ba na manta ba ya zuwa tafi. Ya tura ma lokacin da ya tafi yana kaftin. Gashi ma Kevin De Bruyne da aka bashi kaftin an kore shi. Yanzu zai shi Aguero ma yana kaftin ya tafi. Aguero ma an ban manta ba tabbas da kambun kaftin a nansa lokacin da ya adabu da Manchester City. Yanzu zai Bernardo Silva shi ma adabu zai yi ƙwarai da gaske nan ba da jima ba, kuma ku jira ku gani haka City suke. Eh haka suke ko shakka ba. Amma dai wannan wasan mun kalli sabbin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City ƙwarai da gaske duk sun taka leda a wannan kara. Rayan Cherki kamar yadda Pep Guardiola ya bayyana shi da Tijjani Reijnders sun taka gamsasshiyar rawa ƙwarai da gaske wanda ya ji daɗin ta a wannan wasa. Bayani guda ɗaya shine akwai wani bayani da Pep wanda ya yi magana ne wato na mai ake cewa ne ma suna abin ne kam har magana mai harshen damoye sako ya isar kuma ya gaya duniya cewa ba fa hukuncinsa ba ne sayan ɗan wasa Rayan Cherki. Ƙungiyar ta Manchester City ita ta yanke hukuncin cewa tana buƙatar Rayan Cherki ta ci shi. Shikenan abin da ya faɗa. Ba hukuncin sa ba ne, hukuncin sa ne. To da ba haka abin yake. Ƙungiyoyi akwai ƴan ƙwallon da suke saya wanda nasa ne ba naka ba. Kuma haka nan za ka yi haƙuri ka yi aiki da su, ka yi amfani da su. Shikenan. Nace to ɗan ƙwallon da yake haine zai kashe Man U fa gashi nan an ce shi an ma siyo shi ne ba wai dan mai horaswa yana buƙatar sa ba, an siyo shi ne kawai domin ganin cewar ƙungiyar ta sai abin da take so. La'akari da irin wannan bayani daga bakin Pep Guardiola. To shine bayanin a daidai wannan lokaci, duk da ya yaba masa saboda gudumar da ya bashi a wannan kara, gashi shi ma dan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wanda na tsammanin shi za ba kaftin din ba. Da gaske na tsammani shi Pep zai ba kaftin din, amma kaga ba shi ya ba ya ba Bernardo Silva, saboda su duk wanda suka ba kaftin korar za nan ba da jama'a. Ban na ga daga wannan ya tafi shi. Eh daga wannan ya tafi shi. Pep Guardiola akwai bayanan da ya yi ƙwarai da gaske bayan wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wydad Casablanca. Ya bayyana cewa tabbas wannan karawa musamman wasan farko a kowane gasa wasa ne mai matuƙar haɗari, amma ya bayyana cewa sun koyi abubuwa da dama a wannan kara kuma za su ƙara gaba tare da ɗaukan darasi daga abin da ya faru a wannan wasa ko shakka babu. Pep Guardiola dangane da Rodri ya bayyana cewa tabbas ɗan wasan ya samu ƙarin mintuna 30 a filin wasa, inda ya bayyana cewa ɗan wasan yana buƙatar ƙarin mintuna a jikinsa. Yauwa saboda jikin yana buƙata kuma ɗan wasan kullum yana bayyana aniyarsa na buƙatar waɗannan ƙarin mintuna. Amma Pep ya bayyana cewa abin duka mataki-mataki ne. Yauwa ya ce abin duka mataki-mataki ne. Yace lokuta da dama abin da kai da zuciya suke buƙata ba shine ainihin abin da jiki yake so ba fa. Abin da ya faɗa kenan. Yace dole ne sai ka bi abin mataki-matakin nan, kuma tabbas bin wannan mataki-matakin yana da matuƙar muhimmanci a cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Nace to wannan ma ba da Rodri yake shi kaɗai ba, da ni yake. Kaga zuciya na ni na san shine matsala na. Billahi ladi zuciya na da ƙwaƙwalwa na su ne babban matsala na. Dan jikina ba zai iya ba, na san jikina ba zai iya ba, amma zuciyar da kwakwalwan za su ce min ka je za ka iya. Kwakwalwan za ta ce min zan iya tunani iya ƙarfi na in baka abin da kake so. Zuciyar kuma za ta ce min ahab nan ba da jima ba za ka kammala komai sai ka je kwanta. Wallahi sai ga an shiga duniya dare uku na dare ina nan ido na biyu ana ta fafutuka hakan na ce zan iya ne. Ina jin bacci na dawo na gaji, to problem ina kenan ni ma na sani. Yabba sai yasa ko da naje asibiti aka gaya min aka ce min to gashi gashi nace ahab ni ma na san bayanin ai kawai shiru ne na kallon ku.
To wannan bayanin Pep tabbas haka yake ko a rayuwa ne, komai sai an lallaba, ko zuciyanka yana so ko ƙwaƙwalwanka ta nuna maka zaka iya, wani lokaci jikin zaka duba tukuna. Ka ji wanda yake ba da shawarar nan ba fi sabilillahi. Amma dai maganin gaskiya maganin gaskiya ne. Yawwa, jikinka zaka duba, in jikin zai iya sai ka lallaba shi ka bashi abin da yake so, amma kuma mataki mataki bin abin yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa kaga shi ma Rodri ana lallaba shi a halin yanzu ba tare da an daje shi cikin togar kai tsaye ba, saboda raunin da ya samu mummunan rauni da yake buƙatan ainihin gagarumin lokaci a ɗakin jinya kafin a murmure gabaki ɗaya a dabagen daga. To bara dai mu jira mu ga lamarin Manchester City a gasar cin kofin Club World Cup din ƙwarai da gaske, tun daga shi yanzu an buɗe fagen fama an kuma fara fafata. Sai dai mu jira mu ga lokacin da zai kasance ƙwarai da gaske nan da 'yan kwanaki masu zuwa a wannan gasa, tun da ka san yanzu Club World Cup din an riga an shiga zagaye na biyu bayan waɗannan wasannin an kammala zagayen farko ƙwarai da gaske, tunda a ranar wato Alhamis ɗin nan tabbas wasanni zagaye na biyu za a shiga fafata, tun daga Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, wanda wasa ne da zai zo ƙarfe 8 na dare. Inter Miami ka afon ƙungiyar Lionel Messi tabbas za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto. A nan ne fa su Lionel Messi za su fara karɓar gwaji na ga maka, dan Porto ƙungiya ne wanda take daga nahiyar Turai. Allah za su sha mamaki. Eh, ƙwarai da gaske. Ga Palmeiras ita ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ahly ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Sai karawar Seattle Sounders da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato wasa da za su murza da Atletico Madrid da misalin ƙarfe 11 na dare ko shakka babu. Waɗannan su ne wasanni guda uku kacal da za a fafata a gasar cikin kofin Club World Cup kafin manya zuci na shi kallon wasa. Ka dai ji wasannin. Ka je ka kalli Messi ƙarfe 8 kawai. Palmeiras da Al Ahly kan to wa za ka kalla a Palmeiras ne? Sai dai ka kalli wane ne ma ni ko a Palmeiras ɗin nan ne. Ka rabu da su da Allah. Inter Miami dai ƙarfe 8 mu tara mu kalli Lionel Messi kawai. Mu ga ƙwallo alajin Allah shikenan a wuce wajen. Ka san me, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki ƙwarai da gaske, mu tsandama kasuwar mu sanya dan wasa mu rabu da Club World Cup nan. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar da na faɗa, duk sun kasa kunne suna so su ji bayani kan dan wasa Nico Williams a daidai wannan gabar. Aiko da kansa za mu faru. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Deco tare da sauran ma'aikata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ƙananan ma'aikatan banda shugaban ƙungiyar, yawa sun shiga jirgi sun dangana birnin Ibiza ƙwarai da gaske domin ganawa tare da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona Hansi Flick, su tattauna dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa da abubuwa suke tafiya kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma a daidai lokacin da suka dangana wannan yanki, kuma mun sani cewa shi ma Nico Williams a wannan yanki yake hutunsa, to watakila ana ƙoƙarin shirya wata shiryayya ne a wannan lungun. Nico Williams akwai bayanai a kansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa Barcelona yanzu haka tana nazarin biyan kuɗin fansa wannan euro miliyan 64 tare da kuɗaɗen haraji gaba ɗaya kenan. Kuma da kuma in kai jimilla euro miliyan 64 ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana shirin biyan wannan kuɗi euro miliyan 64 nan da makonni 2 zuwa 3 kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda suna so ɗan wasan ya kasance a cikin jirgi tare da togar ɗan wasan ƙungiyar da za su dangana domin fara atisayen shirya tunkarar sabuwar kakan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa fa kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, ɗan wasan ya shirya rage kuɗaɗen albashinsa gabaki ɗaya, musamman ma daga kuɗaɗen da ya buƙata a kasuwar da ta gabata, wato daga sansanin ƙungiyar ta Barcelona duka dai, domin ganin cewa ya samu ya sauke sheka zuwa wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Barcelona an bayyana cewa abin da yake ƙara tunzura ta shine wannan bayani da aniya na ɗan wasan da yake nuna a kodayaushe na cewa yana son dangana wannan ƙungiya, yana ganin wannan kasuwan ita ce kasuwan da ta dace da shi ya sauya sheka daga Athletic Club zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Barcelona nazarinta shine ba wai biyan kuɗin fansan ba, tana da kuɗin a cikin rahotanni, akwai kuɗin yanzu haka ajiye, amma babban damuwar ta shine dokokin da za ta karya, musamman na wannan wato wannan financial fair play din a turance, shine abin da take tsallakewa, shine abin da take gudu. Wannan dokoki da aka sanya na maganan kashe kuɗi, ka san lissafin ka na maganan kashe kuɗi, shine inda babban damuwar ƙungiyar yake a daidai wannan lokaci. Shi yasa rahotanni suke ƙara nana da cewa ƙungiyar ta Barcelona in har tana buƙatar ɗaukar Nico, to lallai sai ta jajirce wajen ganin ta sallami 'yan wasa daga tawagarta. Bayan nan kuma ana nazarin cewa in haka bai samu ba, dole ne sai ta saka wasu 'yan wasa a cikin wannan yarjejeniya a wata 'yar takaitacciyar musanyar in ba ni gishiri in ba kamar da, domin ganin cewa ɗan wasan ya samu shi ma ya kammala saushika. An bayyana suna Marc-Andre ter Stegen mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona tare da Ronald Araujo ɗaya daga cikin su. Wanda shi dai Stegen yanzu zan iya ga maka bayanai da suke fitowa sun tabbatar da cewa in ka gabar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, to suna ganin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick shi kaɗai zai iya gamsar da shi ya so shi ya bar wannan ƙungiya, kamar da bayanai suka tabbatar. Shine abin da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. In dai har Flick ya zauna suka gana, ya masa bayanin cewar ba sa buƙatar sa, to hakan yana iya gamsar da shi. Amma shi yanzu babban damuwarsa ita ce, ka gane, ya ci gaba da zama a Barcelona. Ba ma zama a ƙungiyar ba, ya dawo ne kakan wasa mai zuwa ya yaƙin neman gurbin lamba ɗaya a cikin tawagar 'yan wasan ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kan bala'i, wannan bai san waye Joan Garcia nan ba fa. Ka je ka kalli Joan Garcia, za ka gane cewa akwai rikici a gaban ka, kana tsoho shi yana yaro. In yadda ma ka ci wurin sa, wallahi abin kunya ne a gare shi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao an bayyana cewa a daidai wannan lokaci ta shirya ita ma na ganin cewar ta ƙara wa ɗan wasan albashi akan euro miliyan 10 da yake karɓa a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da wannan ɗan wasa. Kaga Rashford shi yana so a ɗauke shi, amma ina, abin yaƙi. Shi an bayyana cewar ma ya shirya rage albashinsa, ya shirya rage dukkan wani abu da ake buƙata domin ganin cewa sau shi zuwa Barcelona. Hasali ma rahotannin sun ce koda Barcelona ta ɗauki ɗan wasa Nico Williams, shi dai Rashford yana ganin za a zuwa ɗauke shi. Saboda shi ba gurbi ɗaya yake buga ba, yana buga hagu da dama da tsakiya duka yana iya buga. Zai iya buga maka 7 da 11 kuma buga maka ita a 9 duka, kamar yadda ka sani. To shi yasa ake ganin ba ko da Barcelona ta samu nasarar ɗaukan ɗan wasa Nico Williams, shi ma ana iya ɗaukan sa, duba da cewa yana ba da abubuwa da dama fiye da wanda ɗan wasa Nico Williams yake ba ƙungiyar da yake taka wasa, ko shakka babu. To ka ji bayani kan Nico Williams a wannan mataki. Kusan kullum bayaninsa shine abin da ake ƙara nanata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona. Amma kuma a gefe guda kaji Marcus Rashford shi ma, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven ta ba da lokaci daga yanzu zuwa ranar 30 ga wannan wata da muke ciki wa ɗan wasa Ivan Perisic, wanda yanzu haka contractin sa ya ƙare a ƙungiyar, na cewa ya yanke hukunci kan makomarsa. In zai karɓi sabon contractin ne karɓa, in ba zai karɓa ba ya gaya masa ba zai karɓa ba, su manta da zancen sa, shiga neman waɗanda za su shiga nema a wannan kasuwa ta musa gidan wasa. Shi dai Perisic yana nan yana dakon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma yana ganin cewa idan har ya samu ya dangana wannan ƙungiya, to tabbas yana da babbar dama ya dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Yasa har yanzu yake ta dakon wannan tai, yana jira ƙungiyar ta Barcelona ta dan baki ƙofar sa a taimaka masa ya samu ya kasance tare da tawagar ƙasar Croatia a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kuma ka san fa daga nan shi kan shi kenan. Gaskiya shi da Modric sun tafi kenan. Ba za su ƙara ƙwallo na shekaru 4 masu zuwa su ƙara zuwa wata gasar cin kofin duniya ba. Ƙaryansu ya riga da ya ƙare. To suna ganin wannan shine damar su, duk da shi Modric din ana iya cewa kusan yana da tabbaci, duba da cewa shine captain din ƙungiyar. Amma Perisic yanzu gaskiya abubuwan sai a hankali, shi yasa ke nazarin dangana wannan ƙungiya. Kuma kamar da kwana biyu na faɗa, ka san shi Perisic yana da wato mai abin da Bature ke cewa advantage. Yana da abubuwa da dama da zai iya baka, yana da rinjaye ƙwarai da gaske wajen ba da gudunmawa a cikin filin wasa. Kaga shi ma yana iya buga maka hagu da daman nan duka, kuma ga gogewa, kai har lamba 3 Perisic sai buga maka. Ina ga muna magana da Suleiman mai Barcelona ne, shi ma ke wannan maganar cewa ko 2 da 3 ka saka dan wasa Ivan Perisic zai buga ma ƙwarai da gaske. To su amfani irin su kenan. Yawwa, tsoffin sojoji ne za su yi maka aiki tukuru domin ganin cewa sun baka abin da kake buƙata. To Barcelona a daidai lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara dangane da shin wane ne za ta ci fano a gaba, Nico Williams ne, Marcus Rashford ne, Luis Diaz ne, ko ku dan wasa Ivan Perisic. Barcelona ta tabbatar da kammala ɗauko mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol Joan Garcia, bayan mai tsaron ragar shi da kansa ya bisa tura saƙon ban kwana na musamman a shafukansa na sada zumunta wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol, kamar da bayanai suka tabbatar. Ana sa ran cewa bayan biyan kuɗin fansan euro miliyan 25, wannan mai tsaron raga za a gabatar da shi ne a ranar Juma'a mai zuwa a matsayin sabon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya kasance ɗan wasa na farko daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol da ya dangana ƙungiyar wata abokiyar hamayyar ƙungiyar ta Espanyol cikin shekaru 31 da suka gabata. Nace gaskiya Joan Garcia kai bala'i. A billahi lazi, shekara 31 kai shiga shekarar zanu da ya gaba ki mai tsaraga. A to shine dai. To shi dai shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci magoya bayan ƙungiyar su lashe bakin su. Ya ce ba a maka komai ba, a maka komai ba tukuna. Ya ce za su yi cefanen da za su ƙayatar da magoya baya. Ya ce to shikenan, sai mu zuba ido mu gani.
Mun san dai ɗaya daga cikin wannan cefanen shine Nico Williams da muka gama bayani akan sa a daidai wannan gaba. Magoya baya za su ji daɗi. Su Nura Lara suna nan sun kasa ido. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona bana babban damuwarsa kullum kawai a ce Barcelona ta gama sayan Nico Williams shine damuwarsa. Kawai a ce ga Nico ga Nico shikenan. Inda ya ce wai ya ji saƙon da na bayar kan ɗan wasa Lamine Yamal, na yi ƙarya ne, ai maganar gaskiya ne. Kana 17 kana bin yan 30, ai ka ɗiba da zafi ai. A to shine dai ina laifin ka samu irin ta Endrick ɗin yan 22 21, eh wannan sai ku lallaba, ba ma mai yin korafi. Amma 17 ba 17 ka je ka ɗauko yan 30 a ya ɗi shekara 13 a tsakani, a baya mal, a haba ya mal. To shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci Joan Laporta ya yi bayani. Ba a nan bayanin zai tsaya ƙwarai da gaske kawai kan 'yan wasa da za su ci ba. Shugaban ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wanda take mataki mai kyau a halin yanzu. Duba da cewa shi ya sani shi mutum ne kuma tara ne bai cika goma ba, amma duk da haka a lokacin wato ƙarƙashin jagorancinsa ƙungiyar ta Barcelona tana nasara kamar yadda shugaban ya bayyana. Ya bayyana cewa suna lissafin koma filin wasa na Spotify Camp Nou a watan Satumbar shekara ta 2025 nan, kuma ana sa ran kamar yadda bayanai suke fitowa za su yi gwaji a wannan filin wasa a wato kara wanda za su yi wasan cin kofin Gamba a watan Agusta domin ganin cewa sun fara shirye-shiryen koma wannan filin wasa. Ya bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana tafiya akan matakin wannan ɗaya-ɗaya ɗin, duk kuɗin da aka samu ana iya kashe su, shi dai abin da shugaban yake kenan. Duk da shugaban gasar La Liga kullum abin da yake ƙara nanata mana shine ƙungiyar ta san me za ta koma wannan mataki na ɗaya ɗaya ɗin nan. Kullum sai zuwa Laporta menene Javi Tebas ya ce ba su shiga ba. Kadiji yanzu Laporta ya ce suna ciki. Ya ce shi yasa ma ƙungiyar ta cifano Dani Olmo a kasuwan da ta gabata a cewar wannan shugaba ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci shugaban ya bayyana cewa wannan ne ba su dama su ci gaba da cefane a wannan kasuwa domin ganin cewa sun inganta wannan tawaga la'akari da waɗannan bayanai nasa a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa yanzu haka Barcelona akwai mu'amala mai kyau tsakaninta da hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma ya bayyana cewa shi yasa ƙungiyar za ta ci gaba da tabbatar da cefano sabbin 'yan wasa kamar yadda shugaban ya bayyana. To kaji ya ce akwai mu'amala mai kyau, abin da ya faɗa kenan. Kuma ya tabbatar da cewa sun ci ribar euro miliyan 950 a kakan wasan da ta gabata, kuma yana sa ran cewa a sabuwar kakan wasa ƙungiyarsa ta Barcelona za ta ci ribar sama da biliyan 1 a kuɗaɗen shiga daga wasanni da ƙungiyar ta murza kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan shugaba ko shakka babu. To kadiji bayani kenan daga bakin Joan Laporta ƙwarai da gaske. Shi da ya ce akwai mu'amala mai kyau ƙwarai da gaske tsakaninsu da gasar cin kofin La Liga, amma shugaban La Liga ya ce ɗaya har yanzu bai tabbata ba, shi kuma shugaban ƙungiyar ta Barcelona ya ce ya tabbata, shi yasa ma suka ce faro Dani Olmo. Siyasa dai ana nan ana buga ta ƙasar Spaniya. Alhajin Allah mu bar Barcelona haka ya ishe su, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Manchester United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda na yi bayani, an sake jadawalin jerin wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa mai zuwa tun kafin a je ko ina. Ƙungiyoyin ma ba su gama cefanen su ba gasar ajin Premier sun ce to ga dalili da za mu baku na ganin cewa kun ƙara riƙe wuta a kasuwa na cewar kakan wasa ta kusa. Za a fara murzali da a gasar ajin Premier a kakan wasan shekara ta 2025 zuwa 2026 a ranar Asabar 16 ga watan Agusta na shekara ta 2025 nan. Babana za a buga ƙwallo fa. Dan tun a makon farko ina ga maka an haɗa Manyu da Arsenal. Wallahi tallahi sun haɗa su. Manyu ba ai an ce su cure da Arsenal kawai tun ranar farko ina gama. Yau an ce ai ba ta kashi ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier tun daga mintin farko a wannan gasa ko shakka babu. Dan in ka duba jadawalin wasannin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United za ka ga Arsenal ne a farko, sai Fulham, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, Manchester City, Chelsea, Brentford, Sunderland da kuma Liverpool. A wasannin su takwas na farko za su buga da Arsenal, za su buga da City, za su tunkari Chelsea, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Huɗu daga cikin jerin ƙungiyoyi shida manya a wannan gasa na cin kofin Premier. Na ce to ko billahi lazi akwai jan aiki a gaban Ruben Amorim, saboda a waɗannan wasannin ana tsammanin abu na musamman daga gare shi, musamman wajen nuna cewa ƙungiyarsa ta zo daidai da matakin da ake buƙata ta yi gasa da kyau a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea ita ma jadawalinta ya kasance Crystal Palace, West Ham United, Fulham, Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kamar da kace. Waɗannan su ne jerin wasan da guda biyar da farko. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool mai riƙe da kamban gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tana da AFC Bournemouth, Newcastle United, Arsenal, Burnley da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton wasan hamayya na birnin Merseyside a wasan ta guda biyar na farko ƙwarai da gaske a kakan wasa mai zuwa. Ita ma dai Arsenal ba a bar ta a baya ba, tunda za ta tunkari Manchester United a wasan farko a filin wasa na Old Trafford. Za ta tunkari Leeds United, Liverpool, Nottingham Forest, Manchester City da Newcastle United gabaki ɗaya. Kaga saboda Kabiru Karama ya kamata mu dubi wasannin su na hamayya dan za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da Chelsea a watan Nuwamba ƙwarai da gaske. To ka dai ji bayani a sansanin Arsenal wanda na ga manya tun kafin aje ko ina ya fara bayani. Ya ce in ba manta ba kakan wasan da ta gabata na lokacin da suka tunkari junansu a wasan farko takwas suka sha su. Ni na masa shiru ne kawai, amma kakan lokaci takwas ai ba wasan farko ba ne wannan. Ko wasan farko ne a gasar ajin Premier an yi kuwa kamar manyan sun buga wasanni ai ba kafin wannan. Na dai manta, amma zan iya tuno wasan, zan iya tuno lokacin da aka buga shi, amma na manta ko wasan farko ne ko ba na farko ba. Amma dai kawai jinsa ne da yake ni ma kai na ci zafi, ina can ina ta gwagwarmaya na wa yake ta manyu da Allah da Annabi, ana maganin ƙungiyoyin gaskiya kana maganin manyu. Manchester United a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ita take riƙe da dukkan akalar wani bayani kan dan wasa Bryan Mbeumo, tattauna cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Babu wata ƙungiyar da ta sha gaban manyan zaka, kuma bayanan sun nuna cewa dama yarjejeniya da kungiyoyi irin su Brentford da Brighton musamman akan manyan 'yan wasan su yana da matuƙar wahala kafin ka kulle yarjejeniya. Yana da matuƙar wahala. Shi yasa man yanzu take shan wannan wahala domin ganin cewa ta kammala dukkan wani bayani da ake buƙata, ta cefano Bryan Mbeumo daga ƙungiyar ta Brentford domin ya zama sabon dan wasan ta. Ana nan ana aiki kamar da bayanai suka tabbatar, kuma an bayyana cewa a kowane lokaci ana iya samun rahoto dangane da Manchester United din ta kulle yarjejeniyar cefano Bryan Mbeumo daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a ciro ɗin nan bayani. Kuɗin fam miliyan 60 ne kawai, ku biya fam miliyan 60 uwar kuɗin shikenan, ku ƙara musu 10 ko ku ƙara musu 5 za su karɓa. Allah hayaniyar banza su ma suke dai ba su ga kuɗin ba ne, in suka gani billahi za su ce kai ku kawo kawai ku je ku da Mbeumo ku je can ku karata, ku babu abin da ya dame mu. Ƙungiyar ta Manchester United dai bayanai sun tabbatar da cewa daga zarar ta kammala cefano Bryan Mbeumo tana iya mai da hankali kan cefano sabon ɗan wasan gaba, kamar yadda rahotanni suke ci gaba da alakanta ta da Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Eintracht Frankfurt da kuma ɗan wasa wato wane ne Victor Gyökeres na ƙungiyar ta Sporting Lisbon a daidai wannan lokaci. Dan bayanan sun tabbatar da cewa jerin ƙungiyoyi daga inda wato ƙasar Ingila suna sane da farashin da ake buƙata kan ɗan wasa Hugo Ekitike, wannan fam miliyan 84 euro miliyan 100, amma suna sa ran cewa tabbas kuɗin zai ragu, musamman idan ƙungiya ta zage ta yi ta yi wajen ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. An bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester United karan kanta a halin yanzu tana duba na tsanaki kan labarin ne domin yanke hukunci shin menene abin da za ta yi kuma ya za a yi, kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga Victor Gyökeres ya je ya nemo ƙwararren jami'i na ƙasar Portugal gabaki ɗaya, don dukkan wani ɗan ƙwallon ƙasar Portugal da ba Mendes ba ne ya fito da shi duniya, to gaskiya dai ya kamata a bincike shi gaskiya. Eh, bai biyo ta hanyar da ya dace ba. Dan ko Cristiano Ronaldo Mendes ne fito da shi, Jorge Mendes ba, Jorge Mendes ne fito da Ronaldo ma ainihin gwaskansu wanda ba su taɓa ɗan ƙwallo irinsa ba. To shi karan kansa ma Mendes ne hiddo shi. Balle kuma sai aka ci gaba. Irin waɗannan 'yan wasan su Vitinha duk ai kayansa ne. Shi tattare su duk ya kai su PSG. Su Vitinha ba duk yaransa ne, ga maka su Nuno Mendes. Duk yaransa ne, shi ya kwashe su. Na ga maka idan yarjejeniya ta kakare ma in ɗan ƙasar Portugal ne shi kawai ake nemowa. Ni ban sanya akai ma ke ƙoƙarin shiga yarjejeniyar Gyökeres wanda ba ɗan ƙasar su ba. Ba zan manta ba lokacin da Manyu za su yi Bruno Allah ta kakare. Ana ta kwan gaba kwan Mendes yana shiga cikin dare ɗaya komai ya kammala. Kawai ganin sa aka yi filin wasa na Old Trafford ya zo kallon wasa. Daga nan shikenan washe gari kawai aka ce kuma ya kammala, ya samu wa kowa mafita. Shi yasa ake ce masa super agent alajin Allah. Ya san harkar nan, ya san kasuwan, ya san dukkan wasu abubuwa da ya kamata. Na ga mai da Wolves ƙungiyar su dama dan dama su Vitinha ma sai da suka buga nan kafin suka dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Lokacin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wolves Bruno Lage ma shi ya kashe ƙungiyar Mendes Gwaska ne kamanta Mendes jan wuya ne. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ya shiga lamarin dan wasa Victor Gyökeres a yunkurinsa na ganin cewa an samu maslaha akan bayanin gabaki ɗaya, an sama wa kowa mafita, kowa ya samu rufin asiri, an san yadda abubuwa za su kasance. Manchester United ɗin dai bayanai sun tabbatar da cewa yanzu tana hankoran cefano mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa wato Emiliano Martinez, wanda shi da kansa ya bayyana karar a fili cewa yana son dangana ƙungiyar ta Manchester United. Amma rahotanni sun ce Aston Villa saboda dokoki da suke kanta suna son sallamar da shi, amma suna buƙatar akalla fam miliyan 40 kafin sallamar da shi.
Duk da rahotanni sun ce Man U bata yanke hukunci shin za ta nemi wannan mai tsaron raga ko ba za ta nemi ɗauko shi ba. Duba da cewar ƙungiyar tana ganin tabbas bata yanke hukunci ba kan mai tsaron raganta ita ma wato Andre Onana kafin ta sanya za a yi ta kasa sabon mai tsaron raga. Dan wasa Jadon Sancho, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli za ta tunkari Manchester United a duk minti da ta gamsu cewa tana iya kulle yarjejeniya domin ɗauko wannan ɗan wasa a cikin rahotanni. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyoyin wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli yanzu haka tana tattauna da ɓangaren Jadon Sancho, wanda tana yunƙuri ne na ganin da zaran ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasan. In ta kulle yarjejeniyar albashi kai da ɓangaren wato mutanensa, daga nan sai ta yunkura ta tunkari Man U ta ce mata to shikenan mai yarjejeniya, nawa za mu biya, kuɗin sa nawa ne, farashin Jadon Sancho, a ga yadda za a yi. Bara mu jira mu ga lamurka yadda za su kasance a cikin sansanin Manchester United yanzu haka da ake wato shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa, duba da cewar fa jadawali ya riga da ya fito alijin Allah. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma na mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wacce take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace a wasanta na farko a filin wasa na Stamford Bridge, ga West Ham United, ga Fulham, ga Brentford, ga kuma Manchester United, duk da cewa tana murza leda yanzu haka a gasar cin kofin mai Club World Cup. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta ɗan tattauna da ɓangaren ɗan wasa Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a yunkurinta na ganin cewa ta ci farin wannan ɗan wasa. Bayanai sun tabbatar da cewa Joao Pedro yana cikin lissafin Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kuma ƙungiyar tana ganin sa a matsayin ɗan wasa wanda yake da nagarta da kuma gudumawa ta musamman da zai iya ba ƙungiyar a wannan wato jadawali da take da shi na 'yan wasa a shirye-shiryen su na tunkarar kakar wasa mai zuwa. An bayyana cewa abin da yasa Chelsea take masa kallon haka shine ya san gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuma yana iya buga gurabe daban-daban a cewar bayanai daga cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea. Chelsea an bayyana cewa ta yi imani wannan ɗan wasa zai kasance ƙari mai kyau a cikin dogarta a duk lokacin da ta sanya sunansa a cikin jadawalin 'yan wasanta wajen ganin cewa ta ci funushi. Amma har yanzu babu wata yarjejeniya da ta fara gudana tsakanin ƙungiyarsa ta wato Brighton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yayin da ita ko Newcastle United a gefe guda ta riga ta buɗe tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton ɗin, tana tattauna yadda za a yi ta samu mallakar wannan ɗan wasa da kuma biya kuɗi domin ganin cewa ya zama mallakin ta kamar da bayanai suka nuna. Yake to an zaga ku Chelsea, an zaga ku inda kun tsaya kan maganin babu yarjejeniya kuna lissafin ai in ya shiga kun yi imanin cewa zai yi kaza, zai taka rawa, zai ba a to duk ɗan ƙwallon da ba zai taka rawa ba za a neme shi ne. Ga Newcastle United nan suna yarjejeniyarsa a bayan fage suna ƙoƙarin cika muku aiki. A to shi ne dai sai kun jajirce ba, in ba haka ba za ku sha mamaki. Kuma kaga yanzu dan wasa Mykhailo Mudryk wanda Abubakar Umar yan kanki ya damu kullum ina Mykhailo Mudryk, ina Mykhailo Mudryk. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Mudryk dan wasa ne wanda an dakatar da shi na shekaru 4 bayan ya tabbata cewa an same shi da aikata laifin shan waɗannan ƙwayoyi na ƙara kuzari kamar yadda bayanai suka tabbatar. Eh, an same shi da waɗannan ƙwayoyi a jikinsa, kuma dai babu wani musu, ba maganan ja da baya, ba maganan dogon zance. Ɗan wasan yanzu ana ganin wannan dakatarwa na shekara 4 shine hukuncin da ya dace da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya ɗauka ƙara za a rage masa, tunda ai ba da sanin sai sha na cewar a ƙasar da yake murzali da a wannan lokacin ba laifi ba ne shan wannan ƙwaya. Yanzu kuma da ya zo ƙasar Ingila da aka masa gwaji kaga an same ta a jikinsa, shi lissafin ya da sabo kenan gaba ɗaya. To shine lissafin in ya ɗauka ƙara za a dubi lamarin. Kasan ita wannan kotun ɗaukar ƙara na wasannin nan, Court of Arbitration for Sports, su ba ruwansu. In dai aka zalunce ka kaje can kawai, wala za su rage maka ko ma mene, za a ɗan sassauta maka dai akalla ko za ka yi hukuncin ma ya zama da cewa an ɗan rage maka, ka samu sauƙi a wannan hukunci. To shine abin da suke. Mykhailo Mudryk in ya ɗaukar ƙara na ga maka za a rage masa yanayin dakatarwa kuma yana iya samun sauƙi ya dawo da wuri, wato saɓanin irin wannan lokaci da aka kwashe masa na shekaru 4. Ga su Pogba ma nan, Pogba ma ya gama dakatarwarsa yanzu shirin dawowa yake. Bayan ya je kotun ɗaukar ƙara an ɗan rage masa wannan dakatarwa ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba. Alhajin Allah mu dangana sansanin Arsenal tun da muna birnin London. Arsenal wacce take shirin tunkarar Manchester United, Leeds United, Liverpool, Nottingham Forest, Manchester City, Newcastle United a cikin jerin wasanninta na farko-farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta riƙe wuta ita ma a kasuwa. Tunda ta sani ko a watan Nuwamba tana da wasannin hamayya guda biyu na birnin London karawa da Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kasuwar musanyar 'yan wasa kamar yadda ka sani ita ce kan gaba a cikin yunkuri na ganin cewa an mallaki ɗan wasa Benjamin Sesko a wannan kasuwa. A daidai lokacin da rahotanni suka ƙara jaddada cewa Arsenal ɗin tana tattauna ɗauko wannan ɗan wasa kuma Ta ma riga ta kulle yarjejeniyar kontragi gabaki ɗaya da wannan ɗan wasa kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sai ga jami'in sa na ga maka ya fito ya buɗe baki kawai ya fidda bayanai ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ɗan wasan a daidai wannan lokaci Benjamin Sesko yana da ainihin lissafinsa na shekaru masu zuwa ba ma na yanzu ba. Ya ce duk wata hayaniyar da manema labarai suke yi labarin banza ne, kuma wannan ba zai ba su matsala ba ko na minti guda a cewar wannan jami'i. Ya ce ya bayyana cewa dan wasa Benjamin Sesko ba wai dan wasan gaba bane kawai. Ya ce Benjamin Sesko dan wasan gaba ne na musamman. Dan haka idan aka ga ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig, to ya dangana wata ƙungiya ne na musamman. Kuma sun ga ainihin abin da ya dace da su na musamman ne tare da mai horaswa na musamman, shine abin da zai sa Benjamin Sesko ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig kamar da wannan jami'i na sai bayyana. Ya ce yana fatan ƙungiyar ta RB Leipzig za ta girmama yarjejeniyar da suka kulla a duk lokacin da suka yanke hukuncin taka ga mataki na gaba a tarihin murza leda na wannan dan wasa, inda ya bayyana cewa wannan mataki na gaba yana iya kasancewa mako mai zuwa, yana iya kasancewa shekara mai zuwa, yana iya kasancewa shekaru 3 masu zuwa a cewar wannan jami'i. Amma dai ya bayyana cewa abu guda ɗaya da ba za a tilasta masu su ba shine su yi wato yankan baya wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ko kuma su munafurci ƙungiyar, shine abin da wannan jami'i ya bayyana, inda ya bayyana cewa tabbas suna buƙatar ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ɗin ita ma ya zama na cewa ta samu ainihin darajar ɗan wasan da take da shi a hannunta a daidai wannan lokaci, wato Benjamin Sesko, kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ai shi Benjamin Sesko da kake gani mun riga mun san ƙungiyar da zai dangana. Mun san kuma san wannan mai horaswa na musamman, mun san wace ƙungiya ce na musamman da suke gani a daidai wannan gabar. Duk da akwai magoya 'yan adawa wanda suke ganin cewa ba Sesko shine ya dace ba, amma na ga maka ba za ka yi nadama ba ko na minti guda an kase Benjamin Sesko. Shine mutumin da ya dace da ainihin abu na musamman kai ma da kake ƙoƙarin ƙulla a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a rajin Allah. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Duk wannan hauragiya ce kawai da hayaniya na ganin sun ɗauke hankali daga kansu. Amma dai tabbas ana sa ran nan ba da jima ba, duba da kyau yarjejeniyar tana tafiya, kuma ana iya kulle yarjejeniya a kowane lokaci. Ana maganin kuɗi dai daga euro miliyan 80 zuwa 100, wasu su ce euro miliyan 70 zuwa 100, wani ma euro miliyan 60 zai ce ma shine farashin da ƙungiyarsa ta wato RB Leipzig din take buƙata kan wannan ɗan wasa. Shine abin da ainihin yake cikin kuɗin banza da ke kontrakinsa a daidai wannan lokaci. Amma duk ba za mu samu tabbaci kan wannan ba sai Arsenal din ta kulle yarjejeniya, za mu ji ƙarin bayani dan suna bada wannan bayanin kamar. Za mu ji ainihin ƙarin bayani kan maganar Benjamin Sesko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma duk wannan bayanin hayaniya ce kawai. Ka rabu da jami'an duniya ne, sai abin da suka ga dama su ma suke zuwa su faɗa wani lokaci don su ƙara gaure abubuwa. Yawwa, amma dai Mino Raiola ya kwanta dama ne da shi ne yake da jami'in yake jami'in irin wannan dan wasan da ake zauki. Da yanzu ya je Twitter ya rubutu, zai je ce maka manema labarai 'yan ƙasar Ingila suna da yawar magana, ko ce maka dukkan su 'yan surutu ne, haka yake. To shine lissafin. Amma tabbas wannan jami'i ya yi nasa bayanin, kuma za mu yi dakon bayanai nan da 'yan kwanaki masu daga sansanin Arsenal mu san menene inda zancen ya kwana ƙwarai da gaske. Ka san akwai wani bayani da ne kan Martin Zubimendi a BBC, wanda mun samu mutane ƙwarai da gaske wanda wasu daga cikin su masu zo suna kalubalanta na ne kan Thomas Partey. Wani dan Arsenal masu waye yake mun na yi na raina Thomas Partey ne ma, watakila ni ma ina nuna wariyar launin fata ne, shi yasa nake goyon bayan Turawa irin su kansa da suke. Nace masa a'a, ba maganar suka, ba maganar nuna wariyar launin fata, ni ba baki ne ai. To shine dai, ni ma baki ne, na zan nuna wariyar launin fata bayan ina baki. Nace masa bayani guda ɗaya shine ko tabbas Thomas Partey ɗan ƙwallo ne mai nagarta, yana taka rawa kuma ya tallafa Arsenal ƙwarai da gaske a kakan wasan da aka kammala. Amma duk ranar da ka mallaki Martin Zubimendi zaka gane cewa ma ka ɓata lokacinka da Thomas Partey. Ka jira kanka gani, zai canza fasalin ƙwallon Arsenal ne gaba ɗaya. Saboda kamar yadda shi ma na gaya masa, ilimin ƙwallon ba ɗaya bane ba fa. Duk ɗan ƙwallon da ya girma a nahiyar Afirka da wanda ya girma a nahiyar Turai, Allah ilimin ƙwallonsa akwai matuƙar bambanci. Bambanci ba na wasa ba. Bature zai ce maka football education, wallahi wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yasa duk ranar da Arsenal ta mallaki Zubimendi, ai kana kallon sa a tawagar ƙasar Spaniya, dan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or gurbin sa yake cikewa yanzu haka. Kuma baka ji an yi korafin cewa ai rashin Rodri ne yasa aka kaza ba, saboda ɗan wasa Martin Zubimendi ya cike wannan gurbi cikin kwanciyar hankali, ya bada abin da ake buƙata. Tun a wasan ƙarshe da gasar cin kofin Euro, idan ka kalle shi ka san cewa akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin. Yanzu ne Thomas Partey ana maganar kwantiraginsa dai zai wuya gaske a sabunta ta. Dan yanzu haka da muke magana da kai, Bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ta fara fidda jadawalin 'yan wasa da take ganin cewa su ne za su cike gurbin Thomas Partey idan ya bar wannan ƙungiya a lokacin da kontragin zai kare, tunda babu wata ci gaba a cikin yarjejeniya. Bayanan sun bayyana cewa akwai wato dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla, Lucien Agume, wanda ake ganin cewa yana kan gaba a cikin wannan jadawali, duk da cewa har yanzu Arsenal bata tuntuɓi ƙungiyarsa ta wato ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla ba kamar da bayanai suka tabbatar, amma dai sun saka shi a cikin lissafinsu kuma suna ganin Arsenal ɗin tana iya amfani da rinjaye na maganan kuɗaɗe da ƙungiyar ta Sevilla take fuskantar ƙalubalen su domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa akan kuɗi ƙasa da euro miliyan 20 ma gaba ɗaya. Ƙasa da euro miliyan 20 za ta biya, kuma na san ba za isa su biya shi kuɗin da Thomas Partey ke ɗauka ma, can ƙasa za su dinga za su faro biyan sa. To dai bari mu jira mu gani, shi ma baki ne yadda kaga fatin na haka yake. A to fata gwaska ne na yadda, amma ka manta so Mendy zai kai ka mataki na gaba ne. Kana neman lashe kofi, abin da kake buƙata kenan, ƴan ƙwallon da za su kai ka ga mataki na gaba. Yana iya sabunta kwantiragin ma ya zama ɗan benci. Ba ƙaramin aikin Arsenal ba ne da Arteta. Kai ka san mutumin na da san zuciyarsa ai, dan ƙasar Spaniya in ya zo babu abin da ya dame shi, girka ka zai abinci a wuce wajen. Manchester City kamar da ka ji bayani ita ma za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, Tottenham da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, Manchester United da Arsenal a cikin jerin wasannin da na farko a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. Baba na mu karkare ta Liverpool mara kawai. Liverpool kamar da ka ji bayani za su fara kare kambunsu na gasar ajin Premier ne karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, sai Newcastle United, sai Arsenal da Burnley da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Kai wannan wasannin sun yi dumi ba. Billahi lazi, ga Newcastle United, ga Arsenal, ga Everton a wasan hamayya na birnin Merseyside a cikin wasanni biyar na farko, zai ku gyara shirin ku. Ƙungiyar ta Liverpool an bayyana cewa har yanzu bata haƙura ba kan yunƙurinta na cefano ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, Alexander Isak. An bayyana cewa ƙungiyar ta Liverpool ta yi imanin cewa akwai wani ɗan ƙaramin ƙofa da zai buɗe nan ba da jima ba, kuma tana ganin ya kamata ta yi yunƙurin amfani da wannan ƙofa domin ganin cewa ta cefano wannan ɗan wasa. Rahotannin sun bayyana cewa a daidai wannan lokaci Newcastle United tana ƙara nana da cewa kai Isak fa ba na sayarwa ba ne. Abin da suke ƙara nanatawa kenan, amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta shirya yin tai na maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 100 tare da kuɗaɗen ƙari sama da kuɗaɗen da suka biya kan ɗaukar ɗan wasa Florian Wirtz daga Bayer Leverkusen kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce a Liverpool ba suna da kuɗi, sun shirya gaskiya. A sun shirya wallahi, kuɗin da suke magana za su biya fiye da wanda suka biya Bayer Leverkusen wajen ɗaukar ɗan wasa Florian Wirtz. Kaga in haka ne fa, in aka jimillan kuɗin Florian Wirtz a maganin kuɗin fam, ana maganin fam miliyan 117. To suna yunkuri na ganin sun biya fam miliyan 120 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene Newcastle United suke buƙata kan Alexander Isak kenan fa. Kuma dole za su bashi albashi mai romo na gaba. Da shi ne alƙawarinsa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Tikitin gasar zakaru shine abin da zai sa waɗannan abubuwa su tabbata. Albashi ya ƙaru kusan fan 300,000 a ƙarshen kowane mako. Kuma kaga an samu wannan tikitin. Har yanzu kaya sun sauka kenan. To idan Liverpool za ta ɗauke shi ita ma sai ta biya kamar haka. In ba ka ba zaman su zai dama dan me ake kunu? Dan riba ake kunu, mudu kuma dan ɗiba yake buhu ƙwarai da gaske. Don haka mu ma bari mu ɗauki mudun mu mu tafi buhun mu akan gadon mu kwanta mai bacci. Maganan gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Alhajin Allah, a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.